Shin da littafin Alƙur'ani aka yi amfani wajen yankewa Abdul Jabbar hukunci? Wannan dai wata magana ce da take ta kai kawo a bakunan mutane, wadda ta bijiro bayan hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wadda take cewa shin da Alƙur'ani aka yi amfani wajen yankewa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya? To wannan dai ba ɓoyayyen labari ba ne, domin kuwa za mu iya cewa kowa ya san abin da ke faruwa, saboda a halin yanzu ma Abdul Jabbar ranar da za a zartar masa da hukunci kawai yake jira. Daga ranar da alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdul Jabbar, alƙalin ya ba wa malamin kwanaki 30 cif cif domin ya ɗaukaka ƙara idan yana ganin hukuncin da aka yanke masa bai yi ba. Wato idan kuma har kwanaki 30 suka cika ba tare da Abdul Jabbar ɗin ya ɗaukaka ƙarar ba, to babu makawa za a zartar masa da hukuncin da aka yanke masa, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya. To amma kuma kafin a kai ga ranar da za a yanke hukuncin kisan, akwai ragowar abubuwa da za a fara zartarwa da alƙalin ya faɗa a lokacin da yake yanke hukuncin, wato su ne kamar rufe masallatan malamin guda biyu da ƙwace littafansa waɗanda ya gabatarwa kotu a yayin shari'ar, da kuma hana saka karatuttukansa da hotunansa a duk wata kafa ta yaɗa labarai ko ta sadarwa. To a halin yanzu ma dai tuni gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta fara zartar da hukunce-hukuncen da kotun ta yanke akan Abdul Jabbar, domin ko a halin yanzu ma har an garkame masallatan nasa da kuma makarantarsa. Sannan kuma jaridar Daily Independent Hausa ta rawaito cewa gwamnatin ta ƙwace littattafan da malamin ya gabatar a yayin shari'ar guda 189, inda aka miƙa su zuwa babban ɗakin karatu da ke jihar ta Kano. Sai dai tun bayan da alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar hukunci, wasu daga cikin al'ummar gari sun shiga wata tantama cewa anya kuwa da Alƙur'ani aka yi amfani wajen yanke wa Abdul Jabbar ɗin hukunci. Kuma mutane suna wannan tambayar ne saboda wasu abubuwa guda biyu da suke da alaƙa da shari'ar. Abu na farko, kotun da aka yanke wannan hukunci kotu ce ta shari'ar addinin Musulunci zalla. Abu na biyu, ba ji alƙalin ya yi amfani da wasu ayoyin Ƙur'ani ba a lokacin da ake zayyano hukunce-hukuncen da aka yanke akan malamin. Waɗannan kuma da za mu zayyano muku yanzu su ne kalmomin alƙalin a lokacin da yake zayyano hukunce-hukuncen akan Abdul Jabbar. Da farko alƙalin ya fara ne da cewa kotu ta yi hukuncin cewa ta samu Abdul Jabbar Kabara da laifi kamar haka. Na farko, ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar fyaɗe don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Alƙalin ya ci gaba da cewa ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar ƙwace don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Alƙalin da ya ci gaba da karanto laifukan malamin da kuma hukunce-hukuncen da suka dace da laifukan, inda ya ce ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar auren dole don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Daga ƙarshe alƙalin ya ce ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar biyan buƙata tsakanin namiji da mace don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. To wannan ne dai yasa wasu suke tantama saboda ba su ji alƙalin ya karanto ko da aya ɗaya a lokacin da yake zayyano hukunce-hukuncen ba. Saboda tunanin irin waɗannan mutane shine tunda an ce kotun shari'ar musulunci, don haka dole ne a karanto kowane irin hukunci daga cikin Alƙur'ani mai girma, tunda dai komai yana cikin Alƙur'anin. Kamar dai da Allah ya zayyano hukuncin wanda ya sata a cikin Alƙur'ani cewa a yanke masa hannunsa, wanda ya zina a yi masa bulala, wanda ya kashe a kashe shi da dai sauransu. Don haka shi yasa mutanen suke ganin cewa ya za a ce an yanke hukunci a kotun shari'ar musulunci, kuma hukuncin ma babba wato na kisa, amma ko sau ɗaya ba a ji ayar Ƙur'ani a lokacin da ake zayyano hukunce-hukuncen ba.
Babu shari'a, babu kotun musulunci a Kano. Wallahi babu kotun musulunci a Kano. Idan kotun ka kai Sarki Yola, idan kotun ka ta shari'a musulunci ne da gaske, ka taɓa ɗaura 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da 'yan daudu, Din Najeriya babu jiha da take 'yan daudu, 'yan luwaɗi irin Kano. Ƙwarai kuwa, din Najeriya auren jinsi ko kwanan nan sai da 'yan Hisba suka kai samame gurin da ake auren jinsi a Kano. Din Najeriya babu inda ake auren jinsi a Kano sai Kano. Babu inda ake auren jinsi a Najeriya sai Kano. Kotun ka bar taɓa ɗaure masu luwaɗi ko masu maɗigo ba tun da aka bata. Yanzu kana so ku gaya mana cewa wannan kotun ana shari'a musulunci? Babu.
Suna cewa an yanke kotun addinin musulunci ta yanke masa hukunci. Abun tambaya a nan shine, kotun addinin musulunci, ko baka taɓa zuwa makaranta ba sai aka zo aka ce maka kotun addinin musulunci ta yanke hukunci, kai da kanka ka san abun da zai faru shine, ko baka je kotun ba ka san abun da zai faru shine za a zo a ce Allah madaukakin sarki ya ce a littafinsa kaza, Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a cikin littafin, ya ce a cikin hadisi wadda wannan hadisin ya zo a littafi kaza, wanda malami kaza shi ya rawaito wannan hadisin, sannan malami kaza ya inganta wannan hadisin. To a nan ne fa sai ya zama na cewa za a ce to yanzu eh da gaske ne wannan hukunci ne na addinin musulunci. Amma ta yaya muke tunanin kawai saboda sun mai da mutane mahaukata irinsu, sun ɗauki mutane dabbobi marasa tunani irinsu, to kawai shi kenan yanzu bari su yi abun da suka ga dama saboda suna da ikon yin abun da suka ga dama ɗin. Wannan shine abun da yake faruwa na hakika. Sannan an yanke hukunci ta hanyar rataya. Dan Allah dan Annabi, a wace hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa idan mutum yayi laifi kaza a yanke masa hukunci ta hanyar rataya? Kai wane ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya taɓa rataye shi? Ka je ka duba, ka dubo ka samo cewa tukunna ma manzon Allah ya taɓa rataye wani, sannan sai ka zo ka ce za ka rataye wani da sunan addinin musulunci. Amma ba taɓa, manzon Allah bai taɓa rataye kowa ba. Sannan kai ka zo ka ce da sunan manzon Allah za ka rataye wani, anya musuluncinka na gaske ne kuwa? Babu hukuncin nan Alƙur'ani. Ko inda kuma wanda ya san akwai wata aya da take magana akan cewa duk wanda ya yi laifi kaza a rataye, a kashe shi ta hanyar rataya, muna jiran a gaya mana wannan aya ɗin. Babu ita a Alƙur'ani. Ba ayan da ta ce a yi kisa ta hanyar rataya. Na farko, ba hadisin da ya ce a yi kisa ta hanyar rataya. To da wani madogara mutum zai zauna kawai ya ce ya ƙoshi ya samu kujera AC na dukansa ya ce zai yi hukunci da sunan addinin musulunci? A ina ka taɓa ganin wannan? Wannan shi kansa muna magana akan hukuncin kenan. Don haka ba hukunci ne na addinin musulunci ba. Ko da wasa bai da alaƙa da addinin musulunci ta nesa ko ta kusa. Duk wanda ya san mutuncin addinin musulunci da ƙiman addinin musulunci ya san cewa wannan hukuncin bai da alaƙa da addinin musulunci.